Labarin da zan baka shine aikin da Dr. Dauda Lawal ya yi. Mutumin da ya ce maka ya mai da garin su 'yan garuwa, kana ministan tsaro ba a iya shiga Maradu, wani irin abin kunya ne? Wai son suka yi ya faɗi ta hanyar tsaro sannan dan su ce ya kasa. To yanzu Allah ya gani. Sa ni ƙara garzayowa nan cikin gidan nan mai albarka shine wai wani tatsuniya da na ji wasu jahilai irin shi suna magana akan wai ya ban ma jiha wai gado na naira biliyan 29.9. To wannan magana tatsuniya ce, ko ga darajar gata na bata kai ba. Mutumin da ya kasa biyan NECO 1.4 biliyan, mutumin da ya kasa biyan WAEC 1.4 biliyan, mutumin da ya kasa biyan albashi na wata 4 da rabi da zai ban mulki, mutumin da ya kasa hada yan pipe da zai hada, wanda garin shi Maradu ita ce hedikwatar 'yan garo ta duniya, ya kasa hada masu ruwan nan na Bakalori a hada a yi sai da Dauda ya zo ya hada. Wai shi ne ya ce ya ba wai 29 point something billion. Ina ya gansu? Duk abin da an anwani ya kwashe shi, ya kwashe labulayya na government house, ya kwashe AC, ya kwashe duk abin da an da amfani wallahi.
Ganin ba zargi ba ne ba wannan?
Ba ai gidan mun ka ansa, mu mun ka anshi mulki, ba abin da ba a kwashe ba, da janareto da labulayya da AC. Wai shine wai wani wasu ka kayayyaki wai ya bar dala, wai ya bar naira biliyan wai 29. Shin da ya bari ya yi san Dauda da 'yan makaranta da ya kai ƙasar waje ya kasa biya, ya yi san Dauda ya gaci kuɗin da NEPA? Tun da Dauda ya zo ba mu sake jin labarin an yanke wuta gidan gwamnati ba. Mutumin da shi ne na farko, gwamna na farko, ana ciyarwa da kaji da kwai ana ba ɗayan talakawa, yana zuwa ya kashe ciyarwa. Shi ne ya kashe ciyarwa ga makarantu, shi Matawalle. Sannan in ba irin gwamnatin wannan da ake ciki ba ma da bata da kai, ya za a yi irin shi wanda ya kamata yana gurhana kotu a ce wai an ba shi minista? Sannan mutanen nan da ake ta cewa wai suna cewa sun haɗa kai, ai dama kansu haɗe yake, mun ka da su, ba wani sabon abu labari ba ne. Kansu haɗe yake, sun yi yawa ma lokacin mun kaka da su. Dan yanzu wasu sun batse daga cikinsu, ba wani abu da ba tsoro da za mu ji.
To kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo inda muke ci gaba da tattaunawa tare da jagorori 'yan siyasa, 'yan kasuwa. Kuma kamar da kuke gani a wannan ɗakin namu, karo na farko muna ansar Honorable Salisu Isa Gusau, former special advisor, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a gwamnatin da ta gabata ta Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Ranka yaɗe, muna ma barka da zuwa, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, barka da.
To masu kallon mu, kamar yadda muka gabatar a can, sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. Kuma za ka iya kama mu a kafukan mu kama daga Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X da dukkan wata social platform a wannan fira insha Allah. Ranka yaɗe, gashi mun ganka a wannan ɗakin namu ko kuma mun gayyace ka a wannan ɗakin namu, kasancewar kana ɗaya daga cikin mutane na farko a wannan gari ko kuma a wannan jiha wanda suka ba da gudunmuwarsu a kafuwar wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Lawal. Kuma gashi duk da yake baka da mukami ko kuma baka da appointment, amma ga ka ka shigo a cikin wannan ɗakin namu. Mutane da yawa za su yi mamaki, an daɗe ba a ji muryar ka ba kuma ba a ga fursar ka ba a kafafen yaɗa labarai. Da farko muna son gabatar da kanka kafin mu shiga cikin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka ambata, sunana Salisu Isa Gusau. A watan wani lokaci ba sai ka tsaya an gayyace ka wajen kahohin watsa labarai ba. Akwai abubuwan da idan kai za a yi maka sakiyar da bata da ruwa, to dole ka garzaya ka zo ka hitar da ita, mutane su ankara su sani don su yi maganin wannan abu. Kamar yadda ka ce, Allah ya sani mun ba da gudunmawa ga wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal, mun taimaka kuma Allah ya yi abin da ya yi aka samu nasara. Kuma har gobe ba bari za mu yi ba. Kamar dai da kasan mutum ɗan tara ne bai cika ɗan goma ba, idan an samu akasi, kamar in baka mance ba kwanaki ina gani ne na fara magana akan jawo hankalin mai daraja gwamna akan wasu abubuwa da maimakon mu zo mu koma gefe muna faɗi ko kuma mu ƙi zuwa mu gaya mashi, to gara mu zo mu haɗa ma kanmu gaskiya. Saboda ba za ka yarda ba Ka yi gini kuma ka zo ka rushe shi. Abin da yake faruwa tsakanina da Allah, wannan abu da muke yi, na sha faɗi cewa za mu yi shugaban Allah. Ba ina yin shi ba ne wai dan wallahi Dauda bai isa da in yi arziki, bai iya bani kuɗi da zan iya cewa ban biɗa kuɗi. Duk kuɗin da aka riƙa a duniya na riƙa su. Arziki kuma na Allah ne. In Allah ya aje maka ko kuma in kana da shi, to ba wanda isa ya hana maka. Amma Allah na yi amfani da wani ya yi maka wani abu. To tsakani da Allah, bisa ga abin da na lura, gwamnatin nan ta Dr. Dauda Lawal ta yi ƙoƙarin da ban taɓa ganin gwamnatin da ta yi ƙoƙari ba irin ta nan jiha tun da muke da rayuwarmu cikin shekara 2 kawai. Saboda haka ba za mu yadda ba dan hushin zuciya mu zo mu rusa abin da muka yi. Wanda duk ake ganin cewa yana yake ganin ba a kyautata mishi ba, muna kira gare shi da ya yi haƙuri ya dawo a yi wannan tafiya tare da shi, a ci gaba da yi tare da shi. Dan idan muka bari gidanmu ya rushe, to mu muka rushe. Saboda haka wayancan 'yan adawa irin wayannan, kamar yanzu ka dubi irin gwamnati da ya wuce wanda bai da amfani ga kowa, ba abin da ya yi ma jiha, ba abin da ya sani sai kwashe kuɗin al'umma, ya je kotu ya samo injunction a hana. Mutumin da ya zo ya kwashe kuɗaɗen jiha, ana zargin shi da yin sama da faɗi da naira biliyan 70. Mutumin da shi Matawalle akwai shi in record ya sayi motoci na kusan naira biliyan 20 da wani abu, amma ko guda bai bari ba. In bancin ƙarhin Allah da taimakon Allah, wallahi da kuma shi mutumin nan da ya zo Dr. Dauda Lawal yana da ƙarfin shi, wallahi da ko motar deputy gwamna ba mu da shi, ko mo ba wanda zai samu mota, ballantana speaker ko wani abu. Amma Allah ya taimake shi ya yi yadda za a yi. To abin da ina kira ga mutanenmu wanda sun kai ta nan su zo, wallahi kan mu yadda wani abu ya zo mu kan mu sake da bata da ruwa. Wa'annan mutane waɗanda suke na aljihu da kakaji an ce wai ana haɗa wai Marafa, wai an sai mashi gida, a ce a shi ya saye, duk kuɗin jiha ne aka yi mahaɗa. Baka taɓa jin cikin gwamnatin Dauda ba wani an ce an sai ma wani gida ya kwashe kuɗin wani, an yi kaza, ba a ba wani kaza ba. Wannan ba ne ci gaba a gaba ne. Ina ka hito ci gaba, ina zaka ci gaba?
To ranka dai, kasancewar lokaci, ci gaban da wannan gwamnati ta Dauda Lawal Dare ta samu, duk da zargin da ake yi na fifita 'yan adawa wajen ba da kwangila, kamar irin zargin da ake yi wa na Bashir Ataka kenan, na Mada Ataka da Sani Gwamna Mayanci da kuma a MC Tsafe, da fifita alƙiblar da fifita cabals bisa ga 'yan waɗanda suka ba da gudunmuwa. Dan kai za ka ce game da irin wannan dambarwa da ke faruwa?
Duk siyasa da ka gani akwai kaddara, akwai soyayya. Muna cikin gwamnati lokacin da muka kafa gwamnatin adawa wanda an so a kakkashe mu lokacin a wannan chief of staff, former chief of staff na Musa Milai, ba korar da ba a muna ba. Mun gama siyasan nan kawai kwatsam mun an shi gwamnati gare su, sai mun kaji an karrama su, an ba su ma SSG, an ka ba SSG ya hito waɗanda mun ka faɗa da su, an ka ba shi SSG. Dauda ya yi haka nan, bai ɗauko ɗan adawa ya hihita shi, bai ba shi irin wannan mukami. Advisor ne, SA ne ya ba su, kuma sun taimaka mashi wurin waɗannan. Kuma ni ina ɗaya daga cikin mutumin da ya farko ya ƙalubalance shi, na ce ya kamata ya duba. Kuma idan ka tsaya kan dubi, shin wasu mutane ne sun ka shigo sun ka kusance shi, banna ake yi ko aiki? To in ka duba aikin nan da ake yi, kusanta shi da suka yahi bannan da wasu sun kai, wallahi sai ka gode ma Allah. Ba hasada ba komi, kuma shi bai iya baka arziki kamar ni gaya maka. Amma sannan ba da aiki, so nawa mun kai gwamnati sai mu ji wanda mun kai gwamnati a dawa an ɗauki wani an bashi. Shi gwamnati akwai soyayya. Idan gwamna an dace da coincidence of yana son ka, Allah ya sa kuma akwai kaddara za ka yi arziki, za ka samu wani abu, sai ya baka aiki. Sannan nan mutum nawa an ka ba aiki cikin mu? An ba da aiki, amma ba fifitawa ba ne, sai dai suna da rabo wanda an ka ba an bashi. Ba nan ba, duk Najeriya duk 'yan siyasa haka suke. Ku yi aiki sai ka ga wani wanda an ka taho saboda mutum bai yi maka arziki, wanda kake ganin kuna adawa tare da shi, an zo an taimake shi. To wannan ba shi ba. Amma abin da muke magana, ko hasidin hiza hasada ya san Dauda ya aiki. Aiki da zahiri mun gani ya yi aiki, ya gyara asibitota. Abinda suke zargin shi suke kukkullawa suna yi shine su hada shi hada da cewa Gusau aka gyara. Airport ma da ake gyarawa, duk yan Zamfara za su yi aiki da ita. Ba da lokacin da aka kai university Mahora, yan kusa su ce an kai university Mahora, ba wanda ya yi, saboda Mahora Zamfara ce, mu babu da hasada. Lokaci da an ka zo an ka gyara asibiti, tun da an ka yi asibitin Talata Mafara ba a taɓa aikin da Dauda ya masu ba. Tun da an kai asibitin Shinkahi har gwamna sun yi, ba a taɓa yi masu wanda asibitin da an ka gyara ba. Tun da an ka yi Ƙauren Namoda ba a taɓa gyaran da asibiti ta koma state of emergency, dokar ta ɓace ya kawa. Ba a taɓa gyara aikin da ake College of Agric Bakura duk Gusau ce. Abin da ake yi na Maru Gusau ce.
Gazakas.
Gazakas duka abubuwa ne wanda yake aiki yake, amma ƙoƙari suke su haɗa shi da haɗa kamar yadda suke turo. Tun da ya faɗi cewa wai nan da wata 4 airport za ta fara aiki, wallahi an ka turo 'yan bandi suna ta koran ma'aikata wurin nan saboda ba a son ya ci gaba. To shi yasa mun ka ga mu za mu gaya mishi gaskiya in ya kuskure, dan shi ya ce a faɗa mishi gaskiya ba, in baka faɗa mishi ba Allah ya san mai. To don haka za mu faɗa mishi gaskiya, amma ba mu yarda wallahi a zo a faɗi abin da ba ƙarya ce tsagaronta. Mutumin da ya kamata a ce yanzu yana fuskantar shari'a, wai an ba shi minista. Mutanen da ya kamata suna takama wai suna tare, duk arewa babu inda aka samu ƙuri'a wanda an ka ba Tinubu irin wanda suna sanda suna mulki nan wuri, amma ga su nan ba wani mukami da an ka ba su. Faɗa aka yi ta yi maimakon mu ji wane irin su Tijjani Oli, duk ga kana yi kare an ka yi ka mukamai, an ka ba su mukamai na cikakka mutu. Amma ya kamata a ji su, mu ji su manita, mu ji su wasu wurare, amma sai a ɗauko mutane semi illiterate irin su Fafa, su ake ba irin fema wuri mai kyau saboda tare ke da gwamna. Ka gane, tsohon gwamna. In ba irin wannan ba, ba abin da suka iya. Ƙoƙari aka yi a yi ta takama in shugaban ƙasa zai sauko a ce gashi an san shi, amma bai iya ba su wasu mukamai, bai san su ba, bai iya ba su mukamai, bai iya komi da su, bai ba su kowane irin mukami, bai komi da su, saboda abin da yake takama ya mai da kowa mutanen Zamfara sa karkaru. A zo a yi shi, abin da aka takama da aiki shine a baku a palliative da shekara ta yi a kawo tireloli na abinci a ce an ba da abinci. Wanda yana ƙara talauci ne. Amma in an kai titi, investor ya zo ya investing, ba a samu masana'antu. In an kai airport, wanda bai zuwa wata ƙasa ya zo ya kawo masana'anta, ba ɗan Zamfara ba su karu ba. Saboda haka mun ka gare zo mu kare wannan gwamnati, kuma wallahi tallahi za mu yi, ko muna alfahari da gaban Allah mu yi wannan magana. Ba za mu yadda ba mutum yana wai wanda ko ga ka'ida na takara Najeriya bai kamata ma ya yi kansila ba. Vocational training ce, certificate roadside mechanic, kamar ka je can gehe a koya maka kanikanci, shine ya samu ya lallaba ya haɗa ya je ya ce ya yi karatu, shine an ka bashi wa'annan mukaman. To amma ba hasada ake yi ba, ya tsaya matsayin shi, ba hasada in an ba wani mukami ba ya je sa a kore shi kamar yadda ya yi mani misali. To irin wayannan abubuwan bai da wani abu sai hasada cikin zuciyar shi, ba magana ci gaba. Nan ya sha wani ɗaya Abdulaziz Yari zai kama shi da kanshi, barawo ne, zai yi kaza. Amma yanzu gashi nan in bancin Abdulaziz Yari ne, wallahi APC na rince da Allah ko kansila ba su iya kawo Zamfara. Amma dai ana ganin girman shi da mutuncin shi, shi ɗaya ne ya rage masu wallahi, kuma shi muka raga ma wallahi.
To ranka yadda abu na kusa da ƙarshe, kasancewar lokaci, me za ka ce game da maganar da Yarima Bakura ya yi a kan haɗa 'ya'yan jam'iyyar APC na su anshi mulki a 2027?
Marafa ya ba da ansa, ya ce wannan taro ne na tsohayen gwamnoni sun ka haɗu sun kai, sannan bai yarda da shi ba don kowa ya san jigo ne Marafa. A sannan 2027 ta Allah ce, suna nan da ƙarhinsu da ƙarhin mulki, yanzu ba ma mulki ba. Allah ya kawo Dauda, ko kansila bai taɓa yi ba, bai taɓa riƙa mukamin siyasa ba. An ka matsa mashi, suna gwamnati sun ka matsa mai zo ya takara, an ka mai gada zare, ya zo dama gada zare ce, ya gano ba shi aka nuna yadda ya Allah ya yi shi wani wuri. To yanzu mutumin da tun yana da ƙarhi ya kasa komi, balantana ya zama sahoro, balantana yanzu shi Dauda abubuwan da ya yi ya nuna da gaske yake. Bai taɓa kiran bandit government house ba ya ce ya tsaya ya sulhu da shi, ya ce bai yarda ya sulhu da ɓarawo, saboda bai yarda mutum ya je ya yi sata ba, ya samu kuɗi yana so ya zauna cikin al'umma, ya kashe, ya mai da wasu zawarawa, ya mai da wasu marayu, sannan ya zo wai a yi sulhu da shi, kuma ya je can ya balle ya ce bai yarda sulhu ba, ana ba shi kuɗin al'umma, bai yarda ba. Ko da ƙarya ne, in ka tsaya ka dubi abin da Dauda ya yi, wa'anda 'yan askarawa, kai ka san ya tashi ya yi niyyar faɗa da wa'annan abubuwan. Ka duba ka ga university ɗinka, jin abin da ya kira ya yi.
Abin da ake yi, abin da suke yi, ba a taɓa yin shi ba. University sukutum Ikira ya je ya yi tsaye, Allah ya mashi tsaye, an kamar da health technology Tsafe. To Ikira ma in wani wuri ne da an kasa abin da ake ko ta ko kamfen yana yi na sake dawowa sanata, duk abin da ake yi an yi kuma ana yi. To mu ba za mu yarda ba, kamar yadda sun ka haɗa kai sun ka kare kansu, to mu ba za mu yarda mu biye masu ba. Sannan ko ba su haɗa kai ba sun kare kansu, dama haɗaɗɗu ne, saboda dama ba cin gwamnati sun kai ba, kotu ta ƙaƙaba mana shi, sannan kuma Allah ya cire mana shi. Sannan kuma mu yanzu za mu yi ƙoƙari mu ta roƙon Allah kuma ya ƙara yi nesa da shi. Wannan shine abin da zan faɗi ma mutanen mu.
To ranka yadda, tambaya ta ƙarshe, wani irin ci gaba gwamnatin Dauda ta samu a cikin shekara 2 da kuma ganin ya cancanta a ƙara zaɓen shi a 2027?
Dauda, in na fara lissafa maka abin da ya, wallahi bai da iyaka. Na gaya maka Dauda ya biya ga zuwan shi ya gaba ta ina zai kama motoci da ya fara sabuwa, ba sai inda ya samu kuɗin nan ba na gwamnati. Gwamnati ta yi taking off, ta yi taking shape. Ya zo ya yi moderate cabinet, ya yi downsizing and right sizing na cabinet wanda zai iya biya. Ya zo ya biya kuɗin fansho wanda ba a taɓa biya ba, naira biliyan 16 da wani abu. Tun da an kai gwamnatin Zamfara ba a taɓa biya ba, ya biya su. Ya zo ya biya kuɗin NECO 1.4 billion. Ya zo ya yi muna airport, nan da wata 4 za a fara. Ya zo ya gyara asibitin Mahora, ya gyara asibitin Yarima Bakura. Ya zo ya biya kuɗin Cyprus na da na India, student ɗinmu da ke kwana masallaci da wasu wurare da kai ta yawo gantali da komi, wanda an ka kai su da sunan siyasa, ya biya kuɗi, sun ka ci gaba da karatunsu. Ya zo ya gyara Yarima Bakura nan, in ka je wallahi ba a ɗauke wuta, ba mu sake jin an yanke mana wuta ba. In an ɗauke wuta, sola na automatic da AC da komi. To me aka buƙata yayi? Shin kan shi muka son ya bamu ko komi muka jira ya bamu? Sannan ka sani welfare ga wallahi welfare ita a Dauda ba a san shi ko ina ba, welfare an ka sani. Kahin a san shi nan Zamfara, welfare shi an ka fara sani. Yanzu ya saita gwamnati ne ga wannan abubuwan. In ya fara welfare, na rinci da Allah ba ma ne, kamar yadda maganar nan da Matutu ne ya faɗi, ya ce sai da hular kwano, to ita ce za a riƙa yi in an ka zo zaɓe. Wallahi ba ƙarya ya kai ba, ai tare yake da su, ka gane? To saboda haka ne ka gaya maka, in na fara zayyana maka, akwai lokacin da zan zo in zayyano maka ayyuka kuma Allah ya exonerate din shi.
To ranka yadda, abu na ƙarshe, kana ganin idan aka samu daidaito, kasancewar Allah ya albarkace mu da shi ministan tsaro a jihar Zamfara. Jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jiha da ke fama da harkar tsaro, kuma gashi mun samu babban ministan tsaro wanda ya ce idan shi mai girma gwamna zai ba shi dama za su iya haɗa kai don su shawo wannan matsala. Ya ce shi wadda damar bai same ta ba, da ya samu ɗan jihar Zamfara wanda a ce minista ne ga lokacin da wannan matsala har ya yi sulhu da sauransu, da ya kai ƙarshen ta. Kana ganin idan suka haɗa kansu wannan matsalar ba za a kai ƙarshen ta?
Idan Matawalle ya magana 100, wallahi guda da wuya ka samu guda ta gaskiya. Mutumin da ya yi rantsuwa ya ce in ya ci amanar NPDP kada Allah ya bashi abin da ya kaso, shi yasa Allah ya tumbuke shi. To dan ya ga magana dan duniya, shi duk magana da yake dan duniya ta sani ne ba, shi ba Allah cikin zuciyar shi. Wallahi duk maganar da ya kai ya yi convincing immediate mutanen shi ne, shikenan. Dan ba ilimi, ba ilimin addini, babu da zamani, saboda haka duhu ne shi. Amma shi Dauda haske ne, yana da ilimi na zamani, yana da na addini, yana da tsoron Allah, yana da kuɗi, ba kuɗi sun ka kawo shi ba. Wanga ko duk abubuwan ga sun ka kawo shi. Saboda haka ba za ka haɗa su ba. Wallahi tallahi inda gaske ya kai ya ce a zo a haɗa kai a yi, billahi lazi la ilaha illa wa, da Dauda ya bashi haɗin kai. Ƙarya ce wallahi. Ina challenge ɗinka, a zo a faɗi duk inda an kai wa magana ba gaskiya ba ce, ba wannan magana. Abinda ya kaso kullun Dauda ya felin ya zo ya yi campaign wai 2023 wai kawai a ɗauka, saboda mu dabbobi ne. Wancan zone ɗin Yarima ya yi shekara 8, Abdulaziz Yari ya yi shekara 8, Matawalle ya yi shekara 4. Allah ya kawo mana nan, sai kawai mu zo, ai sai inda Allah ya anshi mu zo kawai mu ba su sauran zone ɗin da gehen ƙaura da nan duk dabbobi ne. Duk su a shugabanni mai tabin su kawai kamar dabbobi, ilimi sun ka yi mu ko menene.
To ranka yaɗe, muna godiya bisa ga ansa wannan goron gayyata da kai, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka ka anshi wannan goron gayyata. Mun ji daɗin haka, kuma wannan tattaunawa ta zo ne ba don komai don faɗakar da al'umma da kuma abin da ya shafi wannan siyasa da kuma wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare. Ranka yaɗe, muna godiya bisa ga lokacin da ka bamu.
To na gode ƙwarai ni ma, sai wani lokaci.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, Mun tattauna tare da Honorable Salisu Isa Gusau, tsohon mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara a gwamnatin Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.